Idan ba a manta ba, na yi maganar wani sirrin iza waƙa da nace ina ta kai kawo akan zan ba da shi ko bazan ba da shi ba, har wasu suka yi ta magiya cewa da Allah a taimaka. To dama ba wato ina da niyyar in ba da ɗin, galibi nakan so a ce in ina da shirin yin aiki kuma ina da shirin in ba da shi, to ya zama na yi shi sannan in ba da. Yawwa, to wannan shine kusan dalilin da yasa na ɗan dakatar, saboda na san ina ai son so so ne, amma son kai aka ce yafi. Saboda haka shi yasa na san idan na ba da, wato wasu akwai masu himma, masu naci, wallahi suna nan ɗilin yau aiki ya fito, ɗilin zaka ji wani a daren ko yayi ko gobe yayi, sai dai in na wata rana ne da zai jira, amma dai yana zuwa kunnensa zai yi. To kuma ni ina so a ce kar a riga ni maimai, duk da kamar maimai ne, amma kar a riga ni maimaitawa. To wannan shine dalili, amma dai na samu nutsuwa cewa in ba da shi komai na Allah ne. Allah ya datar da mu da ijaba baki ɗaya. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kullum zan ba da aikin suratul waqi'a, nakan faɗi ƙissar Sayyidina Uthman, Allah ya ƙara masa yadda, lokacin halifancin sa ya je gaida sahabi Sayyidina Abdullahi dan Mas'ud bai da lafiya, zai wafati, ya ce masa me yake damun ka? Yace zunubaina. Yace to me kake marmari? Yace rahamar Ubangiji na. Yace bana sa a kawo maka likita ba? Yace ai likitan shi ya ɗoro min ciwon. Wane mutum? Sai ya ce to bana sa a baka dukiya ba? Yace a bana buƙata. Yace a dama ba kai ba, iyalinka. Yace a'a, ai ba iyalina ba su ba talauci. Eh, saboda na bar musu suratul waqi'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake karanta ta duk dare ba zai yi babu ba. Eh, to duk sanda zan yi aikin zan faɗi iza waƙa, nakan kawo wannan hadisin dan a gane ita iza waƙa sirrin kuɗi ce. Kuma Allah masani, duk sanda sirrikanta da yawa zaka ga ɓangaren tasarrufin kuɗin zaka ga ana danganta shi da ayan fi samumin wa hamimin. Wannan ni dai har yau ban gane ban alaƙar wannan da aya da samun kuɗi ba, amma dai Allahu a'lamu. Qur'ani ka san wani abu ne, wani abu kuma baka sani ba. To shi wannan sirri yadda ake yin sa ƴan uwa, shi wannan wuce gurin ne kawai, ba wata magana, da izinin Allah ba wata magana. Idza waqa'atil waqi'a zaka karanta duk ayar ta zaka karanta ta ƙafa 1000. Aya 99 ce, to duk aya zaka karanta ƙafa 1000. Amma in kace idza waqa'atil waqi'a ka biya so 1000, to kafin ka tafi aya ta gaba laysa liwaqa'atiha kadhiba sai kayi wa annabi salati 1000. Sannan sai ka tafi laysa liwaqa'atiha kadhiba 1000, sai kai salatin annabi 1000, khafidatur rafi'a 1000, sai kai salatin annabi 1000, idza rujjatil ardu rajja, haka a haka har ka je fasabbih bismi rabbikal azim kayi ta so 1000, kai salatin annabi 1000. To kafin ma ka je zaka samu, zaka kuɗance insha Allahu ta'ala. Kafin ma ka je fasabbih bismi rabbikal, harkoki za su buɗe, za su fancame. Wato mugun jifan da zai hana ka ga wannan aikin ya tashi, to wannan baƙin mugun jifan ya kai. Yawwa, mutumin da zai yi wannan aiki ya ji cewan yana yi bai ga alhairai sun ɓalle kamar ɓallewar teku ba suna shigowa, to irin mugun kwantarwar da aka yi ba ƴar kaɗan bace ba. In ya tashi tsaye ya kawar da wannan kautarwa, aiki zai tashi da izinin Allah, zai ga abin mamaki. Allah ya datar da mu. Assalam.